Farin ciki kuma na gode ma Allah da ya kawo ni wannan wuri har kun ka taimake ni. Gaskiya ina cikin farin cikin da ba na taɓa mancewa ku na samun shi tare da hukunci na Allah.
Da koke da ma abinda muke magana, ta ce ba ta son wanga da an kasa rana saura sati guda, to wa take so? Baka jaye wani baka da wani. Ta kawo mana wani yaro ko mun gayyato shi da shi da mahaifansa. Wannan aure mun yi kusan wata 8 zuwa 9, ko in ce 10, kusan shekara guda dai muna bibiyat uwaye da kowane ɓangare da haɗa kawunan su don a samu a yi cikin lumana har mun kai ma wannan, har mun ka cimma wannan matsaya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala. Almajiri Malam Sani, wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Hashim, mun zo guda iri gare ka.
Kaga iri gare ni, kana so?
Insha Allah.
Kana so?
Ina so.
Na mi?
Na mutum.
Mata Ikilima.
Ikilima.
Masha Allah, to na baka iri na Ikilima.
Masha Allah. Na gode.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Hashim.
Almajiri malam.
Na zo buɗe iri gare ka.
Kaga iri gare ni, kana so?
Eh, na Ikilima ba.
Na Ikilima. Na baka iri na Ikilima.
Masha Allah, na gode, Allah saka.
Amin daraja annabi.
Allah saka.
Amin daraja annabi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Malam Hashimu.
Almajirin malam.
Na zo buɗe iri gare ka.
Ka zo biɗa iri gare ni. Na mi?
Na mutum.
Na mutum.
Ikilima.
Na Ikilima. Na baka Ikilima.
Masha Allah, na gode, Allah saka.
Masha Allah. Amin daraja annabi Muhammad.
Allah saka.
Amin daraja annabi.
Allah sa Allah sa da yawanci.
Amin, amin. Amin, amin. Allah sanya albarka.
Allah ka shirya da su.
Allah sanya albarka. Allah sanya kan nasara.
Allah ka shirya
Amin daraja annabi. Amin. Amin daraja annabi Muhammad Rasulullah. Amin. Mun gode, Allah saka To masha Allah.
Masha Allah, mun gode.
Allah shi karɓa.
Amin, amin.
Na ba da dama, na ba da izini, na izini, na izini, na izini.
Insha Allah. Na gode. Na gode, na gode, na gode. Haka yake.
Allah, masha
الذي حلل النكاح وحرم الزنا، ولا نكاح إلا بولي وزواج عدل، ومن إذا فلا نكاح بينهما. Waliyin Ikilima shi ne Hashim, ya aurar da ita da mijinta mai suna Ibrahima kan sadakin 80,000. Ibrahim ya biya daga ma'aikata ba ajalan ba, bisa ga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da cewa da sha da guda biyu da sura lalurori tsakanin miji da mata, an dora su bisa wuyan Ibrahim wa jama'a musulmi ku biya da Allah sa su da sunna. Amin. Sai ga Allah. Amin. Amin.
Masu kallon mu, na san duk mai bibiya wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV ba zai manta da labarin wannan matashiya ba, wadda aka kawo muna a ofishin hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara akan yunƙurin yi mata auren dole da wani dattijo ɗan shekara 60 da ɗuriya da ake ƙoƙarin yi, wanda an sa rana lokacin saura mako ɗaya a yi auren, yanzu wata 8 da sun ka wuce. Wanda ganin cewa tsoho ne waren kakanta yasa wannan yara kuma ga cewa ta ɗanyi karatu bakin gwargwado na boko ga kuma na addini, ta ga cewa ita gaskiya a rayuwarta ba irin shi kamata a ce ta aura ba. Wanda alhamdulillah bayan ta kawo koke a wannan ƙungiya tamu ta Human Rights Defenders a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar, sun ka shigo inda an ka kira mahaifin wannan yarinya da kuma shi wancan dattijo, wanda an ka zauna an ka tattauna, da ya ƙarshe dai an ka cimma matsayin cewa tun da ita ba ta so, a ba ta wanda take so. Bayan watanni 8 ga yau Allah nuna muna wannan ƙungiya ta shiga ta fita, inda bayan ta kawo wanda take so, a yau a ranar Laraba a 10 ga watan 1 shekara ta 2024, Allah nuna mana ɗaura ma wannan baiwar Allah aure, wanda hali yanzu ga mu a ɗakin ta, wanda insha Allah da shi za su rayu tare da mijinta. A Malama Ikilima.
Na'am.
Ga shi yau kin zama amarya.
Ya kin ka ji?
Gaskiya na yi farin ciki kuma na gode ma Allah da ya kawo ni wannan wuri har kun ka taimake ni. Gaskiya ina cikin farin cikin da ba na taɓa mancewa, ku na saman shi tare da hukunci na Allah. Shi abu na Allah ba wanda ya isa ya iyakance shi. Tun daga farko an sha wahala, dama in mutum ya yi hankuri daga ƙarshe zai ci riba tai. Kuma duk wanda ya yi hankuri bai ci riba tai ba, kaɗan ya yi. Gashi duk wanda ya yi hankuri in lokaci ya zo za ka ga ya ci nasara. Ni kan gaskiya na ci nasara kuma na gode, Allah ya saka muku da alkhairi.
A wani fata kika yi ga wannan aure naku?
Gaskiya ina fatan Allah ya sanar da mu lahiya da dukkan 'yan uwana wa'anda an kai tare da mu, kuma na yi farin ciki.
In na fahimce ki kenan, yanzu wanda an ka ɗaura maki aure da shi wanda kike so ne?
Gaskiya wanda nake so ne.
To yanzu wani tabbaci zaki ba mu cewa su mata da ma aikin su shine yi na yi bari na bari, wanda muddin an yi haka to shi kenan za a kare da mazaje lafiya? Wani tabbaci gare ki cewa insha Allah za ki ƙoƙari ganin cewa in ya ce ki yi ki, in ya ce ki bari ki bari?
Gaskiya irin gwagwarmayar da ni taso, ni kankin kaina ya isa in zauna in makaina nasihar wahalar da ni shawo. Sai gashi kuma na yi nau tunani, kuma tare da tunanin mutane suna ba mu wa'azi mu yi kara mu yi ce mu bi mazajen mu sau da ƙafa, kuma insha Allah zan yi mai biyayya yanda addini ya tanada.
To da ƙarshe wani godiya za ki ga al'ummar duniya waɗanda a lokacin sun taɓa ki addu'o'i tare da yin comment na da kuma ita kanta ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ƙarƙashin jagorancin Kwamar Ɗan Sulaiman Sajan yau?
Gaskiya na yi farin ciki, na ji daɗi. Allah ya saka muku da alkhairi. Mu da na yi aure, Allah ya ba mu zuri'a ɗaya ba wanda bai yi ba kuma Allah ya ba shi ikon yi. Na gode.
To muna godiya, Allah saka da alheri.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Dan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyaman, watanni 8 da sun ka wuce, wannan yarinya da muka gama hira da ita a halin yanzu ita ce yarinyar da ta zo a ofishinka da kuka haji haji da sunan za a mata auren dole ga wani tsoho ɗan shekara 70, wanda an ka shiga an ka fita domin ganin cewa an tabbatar bata auri wancan ba, ta an aura mata wanda take so. To sai kuma ga yanzu mun ga canjin kusan suna da kuma mutumin da an kaso ta aura tun ko in ce tana so ta aura tun asali. Ya ta ta kaya?
To dama dai Allah shi ka yin hukuncin komi, kuma shi ka hisabi, kuma shi ka tabbatar da abin da ke so ya tabbatar. Lokacin ta zo da koke, dama abin da muke magana ta ce ba ta son wanga da an kasa rana saura sati guda, to wa take so? Ba ka jaye wani ba ka da wani. Ta kawo mana wani yaro ko mun gayyato shi da shi da mahaifansa, inda mahaifan sun ka nuna ba su aura mashi ita saboda ba su da hali, ba su da kuɗin gina ɗaki, ba su da kuɗin sadaki, yaron ma bai da aikin yi. So bayan ka ɗora wannan bidiyo ga duniya, mutanen duniya sun hakira sun ka ce za su gina mai ɗaki, za a bayi sana'a yi, za a yi samu mai dukkan ababen more rayuwa. Kuma alhamdulillahi wani mutum manajan kamfanin Dangote wanda yake zaune a Lagos, wanda ɗan Kano ne, ya turo mana naira 450,000 ko da 60 don a je a gina mashi ɗakin da za a sa amarya. Kuma duniya ta gani mun yunkuri, mun tai mun fara gina ɗakin, mun ci gaba da aiki. Secondly, sai muka ce mutanen a yanka mu sadaki su biya naira 100,000, sun ka kasa. An ka dawo 50,000, tsawon wata 8 babu 50,000. So sai ita yarinya ta kan taimaka ta kiyamun laili, ta ga kamar lalle tunda uwayen nan sun kyamaci abun, gaskiya kamar ba so ne. Ko dai da ko mutum na iya haɗa 50,000 ya biya sadaki, ba su yi kwanci sai mutanen duniya sun biya musu ba. Kana duk mutanen da sun kai alkawari za su ba yaron nan gudunmawa, mutum guda ne ya ba da wannan kuɗin da ya ce a gina mai ɗaki. Babu wanda ya ba da ko sisin kwabo, babu wanda ya samu mai aiki. Sai yarinyar da kanta yanke shawarar cewa gaskiya ba za ta yi ba saboda ta fahimci ba su yin abun, kuma ba ta faɗa musu ba, ba ta ce musu ƙala ba, amma dai ta ɗauki alƙiblar canza wani don ta samu zama mata aure. Kuma Allah ya ba ta sa'a ta canza wani, ta kawo mana shi. Dama kokenta a gaban ba koken wancan ba. An shirya, an biya sadaki, an yi bikin aure.
Kuma alhamdulillah, yau gashi mun zo da 'yan uwanta na wajen uwarta, sun ba da mata, sun ɗaura mata aure da wanda take so a ƙarƙashin wakilcin da ainihin dangin ubanta sun ka basu, don sun faɗa musu in dai ba za ta yi da wancan ba, ba su ciki, amma sun yahe su ɗaura mata aure ga duk wanda take so. Kuma tun tsawon wancan watannin tana nan hannun wa'annan mutane, dangin uwarta, don sanadiyar auren na sa an ka saki mahaifiyarta, ta riƙe ɗiyarta, 'yan uwanta sun riƙe ɗaya. Yau mun zo an yi biki, an aura mata wanda take so. Wannan rana ce da za mu yi murna, kuma muna godiya ga mutanen duniya, ɗimbin mutane wanda ke ƙasar Najeriya da ƙasashen waje. Mutanen duniya sun ta kira suna ma wannan yarinya fata alheri, suna jiran wannan rana. Kuma lokacin da mun kasa bikin auren ba mu sanar da kowa ba, saboda mi? Ba bara za mu yi ba ko roƙo mu ce a kawo kaza don a taimaka a aurar da wannan yarinya. Wannan ofis namu ya yi ruwa ya yi tsaki, duk abun da ka gani na gudanar da auren wannan yarinya, wannan ofis namu ne ƙarƙashin jagoranci na mun hagu damar nan mata duk wa'in abubuwa na ni'ima na more rayuwa don mu biya mata buƙatar ta, ta yi aure na musulunci, ta zanna ta yi ibada, ta yi bauta. Dalilin mu kuma shine dukkan mutumin da ya taimaki wani, Allah ya taimake shi. Dukkan mutumin da ya faranta mu rai, sai Allah ya faranta mashi nashi rai. Shi yasa mun kai wannan tunani. Bangaren mahaifinta dai ba za mu ce su kawo ba, duk da ba mahaifinta ke magana ba, dangin mahaifinta. Mahaifinta bai da matsala ko guda, ya ba da dama, ya ba da umarni a yi, amma bai iya yin komi saboda kada shiga barazana ko su kalubalance shi. Shi yasa mun ka gabatar da komi, mun ɗaura mata aure, kuma mun sai mata kayan ɗaki, mun mata komi na in nema na rayuwa, kuma mun tantance, mun binciki inda za ta zauna da mijin za ta aura. Nan cikin ɗakin ma muke da dangin shi, dangin mu duka an haɗu danginta an yi wannan aure. Kuma muna masu fata alheri, kuma muna ma ainihin mutanen duniya da sun kai muna addu'o'i, sun kai mata fata alheri, sun kai alƙawalanta ba ta gudunmuwa, muna masu fata alheri. Duk da Allah bai ba da ikon yi, muna godiya gare su irin nuna farin ciki da addu'a da goyon baya. Kana dukkan wani wanda ke son ya bata gudunmuwa, nan ba matsala ba ce, wannan damuwar shi ce. Abun duk da aka yi dai mun riga mun yi a matsayin mu na ofis na ƙungiya, mun riga mun yi insha Allah. Sai dai abubuwa na cigaban rayuwa, ko jari ko tela ko wani abu dai wanda za a ce ana taimaka ma amarya don ta zanna ɗaki, wannan in an yi tana ma buƙata insha Allah. Kuma muna godiya da gudunmuwar da mutanen duniya sun ka bayar, da godiyar da sun ka bayar, da addu'o'in da sun ka bayar, da fatan alheri da bibiyar shirin. Muna faɗa musu ga inda shirin mu ya ƙare, kuma akwai amare daban-daban waɗanda sun ka gani mun ɗora, su ma za mu biyo musu da inda mun ka kai ƙarshe insha Allah. Kana dukkan masu neman wannan ofis namu, muna yana neman mu a namba waya 081 32 49 4755, ko kuma ya tuntuɓe mu a Kambari Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola. Muke muna muke zaune, muna ansa ƙorafe-ƙorafen mutane tare da tantancewa da bi da kulawa da bin ƙa'idoji. Wannan aure mun yi kusan wata 8 zuwa 9, ko in ce 10, kusan shekara guda dai muna bibiyar uwaye da kowane ɓangare da haɗa kawunan su don a samu a yi cikin lumana har mun kai ma wannan, har mun ka cimma wannan matsaya. Kana mun faɗa musu ba abin su muke so ba, su dai bari a zaɓa ma yarinya wanda take so. Ta ce ba ta so wancan tsoho, cewa ba ta so ne kada ya ma dalili na kinta ko kyamata. Mahaifanta suna tare da ita, kana ba mu aza musu lalura ko haraji ba. Abun duk da aka yi mun yi, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Sunana Ibrahim.
A to alhamdulillahi, gashi kusan in ce an ce mace allura ce cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka, kuma kai ne mai rabon akan Ikilima. Gashi yau mun shaida an ɗaura muku aure, ya kaji?
Ba abin da zan ce sai dai ma Allah godiya. Na yi farin ciki sosai, na ji daɗi da Allah ya gwada mana wannan rana.
To ganin cewa ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba sun zo sun nuna suna ƙaunar wannan yarinya, amma kuma Allah ya nuhi ita ta nuna kai take so, wanda ga yau an ɗaura aure. Wani tabbaci za ka ba al'ummar duniya cewa za ka riƙe wannan yarinya amana kuma tsakanin da Allah?
To, insha Allah na riga na kaddara kuma na sa niyyar kyautata mata, kuma insha Allah zan iya bakin ƙoƙarina. Kuma duba da irin matsalolin da na faru baya, ta taho ta ganin ta ce ita na mata kuma ni za ta aura insha Allah. Tun dai ana ganin abun kamar wasa har ya zama gaskiya. To ni abin da zan ce kawai, ganinta da na yi, na tsaya na kiyaye halayyarta. Mace ce wadda take da kamun kai, kuma mace ce wadda ke ma mijinta biyayya, ba ma mijinta ba, yayanta ma. Tun nan na tabbatar da cewa gaskiya ya kamata a ce na kasance tare da ita.
Da ƙarshe, menene fatanka a zaman ku tare da ita?
Fata na Allah Ubangiji ya Ba mu haƙuri, kuma Allah ba ni ikon kyautata mata da riƙe mata haƙoƙanta.